Abin da za ka yi da ƙwaila ba za ka ci nasara ba. Bari in gaya maka gaskiyar lamari.
Kin san kalmar mutuwa? Wallahi zan iya kashe ki akan wannan abokin nawa. Dan haka ki iya bakin ki. Ba haka ba wallahi zan koya miki tarihi a rayuwarki.
Me kike yi a ɗaki ne ke?
Lai mama, na ɗan gaji ne na ce bari in ɗan kwanta.
To zauna, so nake mi magana da ke. Wato na lura Amina, tun lokacin da na miki magana akan ki cire Aminu daga zuciyarki, sai na ga duk kin canza. Na kasa fahimtar me hakan yake nufi.
Wallahi mama, ba haka ba ne. Ko wancan lokacin ma da muka yi magana, na je ni gidansu Aminu na faɗa mahaifiyar shi duk abin da yake faruwa. Ita ma ta mun faɗa sosai. Ta nuna min ita ma ta haƙura da Aminu, to wace ni? Shi yasa na ce gaskiya ɗaya ne, dole ne in haƙura da shi.
To alhamdulillah, tunda har Allah ya sa kin fahimci haka. Eh, alhamdulillah. Allah ya kyauta.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ah, Suwaiba.
Na'am mama, ina yini?
Lafiya lau.
Mama.
Ya mutanen gidan naku?
Lafiya lau, zuwa nan a bani aron Mino. Ina so ta raka ni gidan Suwaiba, yanzu za mu dawo.
In ce ko dai lafiya.
Lafiya lau mama. Kawai dai kwana 2 ne ba mu ganta ba, na ce bari mu bi sawu.
Eh, to kuma wannan gaskiya ne, ba damuwa, ku je. Ku je shirya ku je, amma fa kar a daɗe. Kun ji ko?
To shikenan, sai kin dawo. To mama.
Na san ba hira ba ne ya kawo ku wajen nan. Na san kun zo ne kawai domin wani dalilin ku.
Gwara da kika fahimci akwai abin da ya kawo mu. Saboda haka ya zama dole ki gaya mana menene yake damun ki, saboda yau ba za mu tafi ba har sai kin gaya mana menene matsalar ki. Dan mun gaji kina ta wahalar da shari'a.
To, su waye shari'an ku?
Ke Hansai, mu fa ba shi ba ne abin da ya kawo mu wasa ko wani abin ba. Zuwa muka yi saboda mu ji abin da yake damun ki. Kin gane, shine abin da ya kawo mu.
To wai me kuka gani ne da har kuke da tabbacin akwai abin da yake damuna?
Haba Hansai, ai an ce labarin zuciya a tambayi fuska. Kuma kowa ga fuskar ki ya san akwai damuwa a tattare da ki.
Gaskiya ne, labarin zuciya a tambayi fuska. In dai haka ne labarin zuciya a tambayi fuska, tun lokacin da kika je gidan su Mina zaki lura akwai matsala a tattare da ita. Ba wai ni kaɗai ba.
Ƙwarai ma kuwa, akwai matsala a tattare da Mino, amma ba zan iya tambayar ta ba a wannan lokacin saboda tana cikin damuwa. Amma yanzu Mino, ina son in san menene damuwarki.
Wallahi har zuci zuci nake na gaya muku abin da yake damuna. Mama ce ta kira ni ta ajiye ni ta min faɗa sosai, ta ce min ya kamata a ce yanzu na fara kula samari. Kuma ni a tunanina ya yi wuri a ce na fara kula samari yanzu.
Mino kenan. Ai abin da mama ta faɗa gaskiya ta faɗa. Saboda ni ma ne tunanin in gaya miki. Sai na ga ka in miki katsalanda, saboda kwanaki da na gaya miki gaskiya ban ji daɗin abin da kika min ba. Amma tsawon wata 7 ai ya kamata a ce kin saki duk wannan matsalolin har kin kama dahir. Ke kuma na dawo gare ki. Kin ji dai ita Mino ta gaya min me matsalarta. To ke menene naki matsalar?
Suwaiba, ba wai bana son in faɗa muku abin da yake damuna ba ne. Illa na san in na buɗe baki na gaya muku zai iya haddasa mana matsala a tsakaninmu, wanda matsalar nan kuma zai iya sa mana gaba mai tsanani.
Ke ku Hansai, me ya zafi haka? Har kike tunanin wani abu zai iya haddasa gaba a tsakaninmu?
To, ni ma dai abin da na gani kenan. Har sai dan girman Allah ki faɗa mana abin da yake damun ki. Dan Allah dai. Haba.
Ba abun da yake faruwa fa, sai dai zai faru nan ba da daɗewa ba kuma zai faru.
In banda abin ki Hansai, ke kuwa ya san abin da zai faru gobe. Ai sai Allah.
Haka ne, alama na gani shi yasa na faɗa haka.
To shikenan, tunda haka kika ci. Tunda ba za ki iya gaya mana matsalar ki ba. Mino, tashi mu tafi.
To, mu dai bari mu wuce.
Wallahi Hansai ta bani mamaki akan wannan abin da ta yi mana. Ko da yake ba abin mamaki ba ne, ni na san za ta iya mana abin da ya fi haka. Amma kuma ki san ni ina ganin ta kamar mai isko kai.
Kuma dai menene? Ta gaya mutane abin da yake damunta tana wa mutane ɓoye-ɓoye. Ko ma me dai, Ubangijin Allah dai ya kyauta.
To amma ke dai bari idan ta yi wari maji.
To haka ne dai.
Kin ga bari in tafi gida, mama jira na take. Ta ce ta fita unguwa kai ya zama kuma gida babu kowa.
Eh to haka ne.
Bari in sauri in tafi kar ta jira ni.
To ki gaida maman.
To za ta ji sai an ji.
A a a a.
A'a, Hajiya Amina, daga ina haka?
Malam Haruna, ina gajiya.
Wallahi lafiya ƙalau.
Ya nan ka da jaka kamar mai barin gari.
Wallahi ku kamar kin sani barin garin nan zan yi.
To.
To wanda abin ki ma Amina, ai na kwana 2 a garin nan. Aƙalla fa na fa kwana fa 20 fa.
Eh to haka. Eh to kai ba ka ce wani abu.
To kin gani? Kuma wallahi dama baba ne suka takura na zo akan wata magana. Kuma alhamdulillah maganar da ta kawo ni an samu abin da ake so. To kin ga me ya kamata ne? Kin ga ai sai in koma kan sana'ata ko?
To haka ne. To Ubangiji Allah ya kiyaye hanya. Allah kuma ya da kai lafiya.
Amin amin Amina. To ki gaida mutanen gidan.
Yawwa sanu. Za su ji insha Allahu.
Na Allah to shikenan.
Yawwa to Allah ya kiyaye.
Aha.
Gaskiya mama, abin da baba yake a gidan nan ya ishe ni. Kawai dan ya ga Allah ya tsora min haƙuri kawai sai ya dinga min abin da ya ga dama. Ni na rasa bai zan dinga mutum ne dan garin mutunci.
Habu kenan. Abinda babba ya hango, yaro ko ya hau dala da goron dutsen Kano ba zai hango shi ba. Ni akwai abubuwan da nake ganowa wanda baka sani ba. Ka rufa mana asiri, Allah ya rufa mana asiri, ka rufa mana asiri mu samu mu cimma burinmu a cikin gidan nan. Ka daina ɗaga hankalinka. Ka kwantar da hankalinka. Mahaifinku fa ba kai kaɗai ya haifa ba, kar ka manta da wannan. Kana da ƙanni. Kuma kai kaɗai ni na mallaka. Kuma ƙannan nan na kar ka manta ubanku ɗaya. Uwarsu tana can daban. Kuma ita ta mallaki maza uku mace ɗaya. To ko dan wannan ba za ka dinga mai da abubuwa a hankali ba? Da rarrafe yaro kan tashi, da sannu kunkuru ya hau sama. Ina so ka san cewar mahaifinku ba kai kaɗai yake ji da kai ba. Kuma abubuwan da kake ta yi, shi ma yake ta yi a fashi da yake da kai. Shi fa bai ƙi fa ya gaba ka nan ba ma.
Haka ya ce?
Haka ice. Ya ga wasu jinin nasa ai. Ni kuma ni kai kaɗai na mallaka. Dole ni nake ji da kai. Ka ci gaba da wannan haƙuri. Haƙuri ma idan baka yi shi domin komai ba ma, to ka yi shi domin dukiyarsa. Domin abin da ike tsarawa a rayuwarsa. Ya ce shi yana ganin fa raba gado zai yi yanzu a tsakaninku duk 'ya'yansa tun yana da rai.
Ya je mun haka?
A dole ne dukiyarsa yana da iko, dukiyar shi ce. To kuma in yi haka ai ya cuce mu.
Kuma fa wallahi gaskiya kuke mama. Tsaf tsohon nan zai iya min rashin mutunci akan rabon gado. Na sanya zan masa. Wuf zan yi in yaudare shi in zama mutumin kirki. In ya so ko daga baya can daga gefe in daga dan buga tsiyata.
Ka yi kurum kai tsit.
Mama,
Har sai mun ga ƙarshen abubuwa.
mama,
An habula habula habule, an habula habula habule, habulan mama habule, an habulan mama habule.
mama, dama fa ina son mu wata ƴan magana da ke.
To ina jin ka ya akai.
Wallahi wata yarinya ce gaba ɗaya ta shiga rayuwata ta takura mu, ta sa ni cikin kunci a zuciyata.
A wannan garin namu ita ko wannan wace ce ta kura min ɗan da nake ji da shi. Yar gidan waye?
Ba kuwa ba a gidan kowa ba ce. Wata yarinya ce nan ni ƴar gidan man tasu mai makani.
Allah na tuba, faɗuwa ta zo daidai da zaman Habu. Kwantar da hankalinka, mayafi zan ɗauka in je in sami iyayenta har cikin gida. Za ta amince, ko ba don komai za ta amince ba, don dukiyar mahaifinku dole ma su amince. Ka riga ka mallake ta ka gama, kar ka damu.
Sai mama, wallahi sai mama.
I wallahi. Cau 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 habule, cau habule.
Allahu akbar, sai mama.
Eh mana, ana yi muna ji.
Nanuwa, wai me yake damun ki ne tun ɗazu na ga kin da kika shigo kin yi wata iri?
Wallahi Bintalo, akwai abin da yake damuna.
Kada ya faɗa ki kuka ƙara yi da Minu.
Ai da wannan ne ai da sauƙi. Wallahi Bintalo, wani ne na yi masa wulaƙanci kuma har ƙofar gidanmu ya zo, amma na yi masa rashin mutunci. Gashi abin ya dawo yana ta damuna.
Eh to kin san dai haka ne, amma kuma ko Bai dace ba, shi ya fara tare ki akan hanya, kuma kin san mutuncin ƴa mace. Bai kamata a ce ya tare ki akan hanya ba. Ko dai a kira shi ne ki bashi haƙuri, ko kuma kunya kike ji ko tsoro.
Wannan daban ne. Har ƙofar gidanmu fa ya biyo ni. Wallahi na ƙi sauraron sa, har nake gaya masa cewar shi ba ajina ba ne, wankansa bai mun ba. Gashi ko sunansa ma ban sani ba, don lokacin da yake gaya min sunansa ma ina mai kallon tara saura kwata, na shige gidanmu na bar shi nan tsaye.
Eh to, duk da haka dai ai za a iya yi mishi magana ki irin bashi haƙuri ɗin nan ko? Amma irin wannan ai ba ya kamata ki zauna kina ta tunani ba babu gaira babu dalili.
Kai, Bintalo, sai da na yi wannan tunanin. Ni kin san abin ma da ya fi damuna? Ban san sunan garinsa ba. Ban san daga ina yake ba. Kuma ba ɗan nan garin ba ne, ban ma san sunan shi ba. Ban san yadda zan yi ba wallahi.
Kar ki damu, in dai har yana zuwa garin nan babu wata matsala, za ku ƙara haɗuwa.
Kai, ba na jin ɗan nan garin ne. Don kwanaki duk da ban saurare shi ba kwanaki, ba na jin ɗan nan garin.
Amma dai a nan garin kika gan shi.
Ƙwarai, a nan garin na gan shi, mutum na gaya miki har ƙofar gidanmu ya biyo ni.
To ai shikenan, zai ƙara dawowa, ki kwantar da hankalinki.
To, Allah ya sa.
To shikenan nanuwa. Nanuwa.
Bari in wuce gida.
To shikenan.
Wallahi a gajiye nake. Bari in je in taya Umma ma aiki, daga nan sai in kwanta.
To ki gaida su Umma.